Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullah ta wallafa. Manyan yaranta kuwa duk maza ne, su uku ne, Aminu, Usman, Habib, duk sun yi aure da iyalansu, don sun girmi su Yaya Aliyu. Zama na yi kusa da Hasina, tsokana ta ta fara yi, amarya amarya, da uwa Umma ta yi mata, haka yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Hanifa kam dama magana bata dame ta ba, saɓanin Hasina sarkin zuba. Zamana tare da su Hasina ba ƙaramin ɗebe min kewa yayi ba. Ji ne dukkan wani damuwa ta babu, bana tunanin wani auren dole da ake tunanin yi min. Su Hasina ba sa min zancen aure, saboda Umma ta kwaɓe su da yawan zancen auren. Haka babu wanda ya zo daga gida da sunan nema na, amma tana yawan haɗa magunguna ta bani da sunan maganin sanyi gaba ɗayan mu. Su Hasina ta sa ake mana gyaran jiki. Sosai na canza, jikina yayi kyau, duk da dama ni ba fara bace, black beauty ce. Hakan yasa fatata ta ƙara yin glowing, na zama abin sha'awa. Ni kaina bana gajiya da kallon kaina. Sosai na yi mugun canzawa. Mu'amala ta da Al'amin babu abin da ya canza, sai ma ƙara shaƙuwa da muka yi. Yau ta kasance Laraba, tunda na tashi gabana ke mugun faɗuwa, bana cikin walwala kamar kullum. Ko abinci ma da ƙyar nake samu na ci. Fargaba ce kawai ke damuna, duk da na rasa me ke shirin faruwa da ni. Wajen ƙarfe 1 na dare sai ga Anty Zee da yaranta. Kasancewar ita bata haihu da wuri ba. Yaronta babban Abba sa'an Anty Sadiya ne wadda nake bi. Sai macen sa'a ta ce Nana, sai ƙanwarta Binafa. A taƙaice 'ya'yan Anty Zee uku. Tana aure a Abuja, mijinta ma'aikacin gwamnati ne kuma ɗan kasuwa. Yana da kuɗi daidai rufin asiri. Da murnar mu muka tare ta, sai dai jin sunan da take kira na da shi ba ƙaramin ɗagan hankali yayi ba. A zuciyata na dinga nanata kalmar amarya, kuma dama ba a fasa aure na da Aliyu ba, kuma me yasa Anty Zee ta zo ita da su Nana? Na tabbata wani abu mai muhimmanci ne ke sawa da zo da duka yaran. Kallo na ta yi tare da nuna min kusa da ita. Jiki babu ƙwari na isa na zauna kusa da ƙafafunta. My daughter, da yake haka take kira na da shi. Na'am anty, in tambaye ki, za ki gaya min tsakaninki da Allah? Ɗaga kai na yi don zuwa lokacin babu bakin magana, sai ido da nake bin kowa da shi. Kenan ba za a ƙyale ni da maganar auren Aliyu ba? Kina ji na my daughter? Me yasa ba kya son ɗan uwanki? Me yasa kika zaɓi ɓacin ran iyayenki? Me yasa ba za ki yi musu biyayya ba? Me yasa ba za ki haƙura da soyayyar Al'amin ba domin ki faranta wa iyayenki da ƙannenki rai? Soyayya ta rufe miki ido, kin manta irin ɗawainiyar da iyayenki suka sha da ke tun kina ciki har zuwa girmanki? Na yi tunanin za ki kasance ‘ya mai sadaukar da farin cikinta saboda na iyayenta. Zuwa lokacin kuka nake yi sosai. Umma Barira kam tuni da ta bar wajen zuwa cikin ɗakinta. Bata tsaya sauraron abin da Anty Zee ke faɗa mini ba. Ita ba auren mu da Aliyu ne ba ta so ba. Ganin yadda duk na birkice ne ke ɗaga mata hankali. Gashi Baba Malam kaifi ɗaya ne, idan ya ce i to ba zai taɓa canzawa ba. Haka idan ya ce a'a, babu gudu babu ja da baya. Ki yi min magana mana my daughter, kuka ba shi da amfani. Cikin kuka na ce anty, ni dai kawai ba na son shi, ni Al'amin nake so. Daga haka na miƙe da gudu na nufi ɗaki. Wayata na ɗauka na kira Al'amin. Jin muryar shi ne ta dashe kamar wanda ya yi kuka. A ruɗe nake tambayar shi, lafiya Humaira? Ya kira sunana cikin fargaba. Na ce na'am. Humaira, ki yi haƙuri. Allah bai nufa za mu kasance matsayin mata da miji ba. Allah ya yi ni ba mijinki ba ne. Ki yi haƙuri Humaira, ki karɓi zaɓin iyayenki, ki zauna da mijinki lafiya. Ina miki fatan alkhairi. Zan ci gaba da yi miki addu'a a kowane lokaci, amma bana tunanin zan so wata ƴa mace bayan ke. Ina son ki Humaira, ki yi haƙuri. Yau aka tabbatar min ana kamun ku, ke da sauran ƴan uwanki. Da gaske Baba Malam ba zai taɓa canza maganar shi ba. Na bar ki lafiya Humaira. Zuwa lokacin ba zan iya misalta halin da na shiga ba. Na san na kira sunan Al'amin. Daga haka ba na iya tuna me ya faru ba, me ya faru da ni. Farkawa kawai na yi, na ga Anty Zee na min fifita. Wani wahalallen kuka ne ya ƙwace min. Ganin abin nake yi kamar a mafarki. Sannu Humaira, ki yi haƙuri. Mamanki ta ce muddin baki kwantar da hankalinki kamar yadda sauran ƴan uwanki suka yi ba, babu ita babu ke. Idan har kika ɓata mata taro. Ki yi haƙuri, ga ruwa can a toilet ki je ki yi wanka. Ke kaɗai ake jira.
Za a muku kamu, kin ga har la'asar ta wuce. Jiki babu wadataccen ƙwari haka na miƙe na shiga toilet. Jin furucin da mama ta yi, wankan na yi, ina kuka ina komai, haka aka shirya ni cikin alkyabba. Kamar yadda yanzu da yawan amare da ita ake musu kamu. Na yi kyau sosai, amma har lokacin hawaye bai daina zuba cikin idanuwana ba. Jin gidan shiru ya tabbatar min da duka sun yi gaba. Daga ni sai Anty Zee. Kama hannuna ta yi har cikin wata mota ta buɗe. Bayan motar ta zaunar da ni, jin wani sassanyen ƙamshin turaren man ya sa ni kallon gefe na. Aliyu ne cikin dakakkiyar shadda fara ta ji aiki, ƙafar shi sanye da wani haɗaɗɗen takalmi mai rufaffen sama, hannun shi ɗaure da agogo na ɗanyar azurfa ƙirar Dubai. Hular da ke kan shi ta yi mishi mugun kyau. A cikin abin da bai fi saƙon 2 ba na ƙare mishi kallo. Ƙasa na yi da kaina, ina ci gaba da share hawayen da ke zuba a fusata. Jin motar ta fara tafiya ne ya sa na ci gaba da kukana. Gaba ɗaya gaban farar alkyabbar ya ɓaci da ruwan hawaye. Aliyu mutum ne mai tausayi, musamman akan mace, baya son kuka ko kaɗan. Ba son Humaira yake ba, amma zuwa yanzu ta fara bashi tausayi. Ganin yadda gaba ɗaya ta canza daga Humairar da ya sani, duk akan auren shi da ita. Damuwar shi kada wani mugun ciwo ya kama ta. Da gaske ba ta son shi, da gaske ta tsane shi. A harabar gidan aka shirya walima, wajen ya haɗu. Ba ƙaramin kyau yayi ba, komai fari ne a wajen, ɓangaren maza daban haka ɓangaren mata. Malama Zara'u Umar aka gayyato don faɗakar da maza da mata haƙƙoƙin aure da abin da Allah ya shar'anta wa mace ta yi wa mijinta, haka shi ma miji ya yi wa matar shi. Lakcar mu a yau ita ce mai taken zaman aure. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga sarkin da babu kamar shi, sarkin da bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, sarkin da ba shi da abokin tarayya a cikin mulkin shi, sarkin da ya daidaita bisa al'arshinsa. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ahalinsa da sahabbansa har izuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana musulmai, salamu alaikum. Ina wa kowa barka da zuwa wannan walima mai albarka. Kamar yadda dukkan wani musulmi ya sani kuma ya karanta, akwai dokoki da aka shar'anta wa mace akan mijinta, akwai dokokin da aka shar'anta wa miji akan matar shi. Gare ku amare, ko na ce ‘yan uwana mata, ku sani aljannar mu tana ƙafar mazajen mu, sai mun kasance masu biyayya sannan za mu rabauta da rabo mafi girma ranar alƙiyama. Duka macen da bata yi wa mijinta biyayya ba, ta yi asarar duniya da lahira, sai dai babu biyayya ga abokin halitta a wajen saɓa wa Allah. ‘Yan uwana mata, ku sani tsafta wata muhimmiyar aba ce da ke taka rawa wajen zamantakewar mu a gidajen auren mu. ‘Yar uwa, kar ki bar gidanki kamar juji, ma'ana kada ki bar gidanki kamar bola, babu gyara. Ya zamana a koda yaushe idan mijinki ya fita, ya dawo yana farin cikin kasancewa da ke. Kada ya zamana cewa mijinki ya fi sha'awar zaman majalisa fiye da zama da ke. Mace ‘yar kwalliya ce, mace sai da gyara. Menene shi kanshi gyaran? Sannan yaya za mu yi kwalliya don mu burge mazajenmu? Da farko aka ce miki gyara ya haɗa da tsaftar jikinku, ke da mai gida, da yara idan akwai, da tsaftar gidanki. Ita tsaftar gida tana farawa tun daga ɗakunanki, cikin kicin, toilet, tsakar gida. ‘Yar uwa, ki kasance mai taimakawa mai gida wajen tsaftace jikinki. Kada ki bada ƙofar da za a raina mijinki idan ya fita. A dinga nuna shi ana mijin wance ne ‘yar gayu, shi kuma dube shi kamar almajiri. Ke kanki ki gyara kanki, kada ki dinga barin gashi yana cika miki jiki. Duk inda kika san ana askewa, ki aske. Ki yawaita amfani da humra da body spray, ya kasance ƙamshinki na musamman ne a wajen mai gidanki. ‘Yan uwa, kada ki bari mijinki ya shaƙi wani wari ko ƙarni daga gare ki. ‘Yar uwa, ki iya girki, kada ya zamana baki iya komai na abinci ba sai kala ɗaya. Ki iya sarrafa abinci ta hanyoyi da dama. Iya sarrafa abinci ba dole sai da kuɗi mai yawa ba. ‘Yan uwana mata, kada ya kasance baki iya kissa ba. Ki iya kissa, ba ina nufin kissa ta munafunci ba, a'a. Kissa irin wanda manyan mata suke yi mijinsu ya so su, ya tarairaye su, ya shagwaɓa su, ya gatanta su. Ita kissa ba ta amfani har sai an haɗa da biyayya. Ki iya kissar kallo, ki iya kissar kwanciya, ki iya kissar magana, ‘yar uwa, ki iya shagwaɓa.
Za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya idan kuna biye da ni. Jan hankali gare mu mata iyayen giji. ‘Yan uwana, ki sani kamar yadda kike son mahaifiyarki, haka ya kamata ki so uwar mijinki, kamar yadda kike son gidanki, haka ya kamata ki so dangin mijinki. ‘Yar uwa, meye ribar ki dan kin wulaƙanta uwar mijinki? Meye ribar ki dan kin hana mijinki yin biyayya ga iyayen shi? Ki sani baki ci riba ba, sai asara mai tarin yawa. Idan har albarka ta bi mijinki, ki sani ta bi 'ya'yanki da ke kanki. Idan akasin haka ne, ke ma ta shafe ki, za ki yi ta fuskantar ƙalubale na rayuwa. Iyayenmu mata, babu amfanin ki ɗau karan tsana ki kafa wa matar ɗanki, ki sani ke ma kin haifa, ba wai baki haifa ba, wataƙila kin aurar, kuma kina sa ran ‘yarki ta ji daɗi a gidan aure. Duk abin da muka yi, wallahi za a yi mana. Don haka mu gyara zamantakewar mu, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu ji tsoron Allah.
Bayan an yi addu'a, lokacin ana gab da kiran sallar magariba. Kayan da aka tanada don ɗaurin aure shine aka raba wa jama'a. Sannan kowa ya koma gida. Anti Zee duk inda na sa ƙafa nan take sa tata. Kama hannuna ta yi ta nufi ɓangaren Inna da ni. Zuwa lokacin zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ni. Ko ganin gabana bana yi. Da ƙyar na gabatar da sallah. Ina idarwa Anti Zee ta tilasta min cin abinci. Haka nan na daure, bai fi spoon ba na ci. Magani ta miƙo min. Na karɓa ne kamar zan sha na zubar tare da shan ruwa. Bana son abin da ya shafi magani ko allura. Bana son ko ɗaya daga ciki. Har bayan isha'i ban fito ba. Ana ta tambayar ina Humaira, amma ina jin su. Gaba ɗaya duniyar ta min zafi. Ji nake yi kamar zuciyata za ta fashe don tsananin baƙin ciki. Ina jin su Anti Maimuna da Anti Sadiya suna ta kai kawo da abokan wasan mu, amma ni kam ina kwance. Ga zazzafan zazzaɓi da ciwon kai da ya rufe ni. Da ƙyar na yi sallar isha'i, daga haka wani wahalallen bacci ya ɗauke ni. Tun da na shiga ɗakin Adda, banda kuka babu abin da nake yi har wajen magariba. Suna ta shagalin bikinsu, musamman Momi, don duk da ba ta son auren Maimuna, haka nan ta zage tana ta ɓarin naira. Ana ta nema na, ni kan ban san suna yi ba. Gaba ɗaya na rasa nutsuwata, damuwata wani irin zama zan yi. Na so a ce gidan aure na zan yi rayuwa irin ta soyayya, ba rayuwa irin ta zaman ƙunci ba. Bayan sallar isha'i, Adda da kanta ta shigo ta sa ni na yi wanka. Ta shirya ni cikin lifaya golden da black. Kama hannuna ta yi har fat ɗin mama. Tana zaune a falo ita da Anti Jidda ƙanwarta. Faɗa ta dinga yi mini akan na zauna da Yaya Aliyu, kada ta ji wata ɓaraka daga gare ni. Idan na bari Aliyu ya yi kuka da ni bata yafe ba. Kuka nake kamar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Jin Abba ya tsaya haka ya tabbatar min mun iso gidan. Buɗe mishi gate aka yi ya shiga da motar. Da kansa ya kama hannuna cikin gidan. Har lokacin kaina fuskata a rufe take. Kiran Yaya Aliyu ya yi, babu jimawa sai gashi ya shigo. Zama ya yi tare da gaida shi, amsawa ya yi cikin fara'a. Aliyu, Abba ya kira sunan shi. Amsawa ya yi cikin nutsuwa da kamalar shi. Abba ne ya ɗora da mana nasiha. Aliyu, ga amanar Aisha Humaira, don Allah kada ka duba abin da Humaira take maka a matsayinka na yayanta mijinta. Abin da nake so da kai Aliyu, duk abin da Humaira ta yi maka na ba daidai ba, ka hukunta ta. Shi aure wata rayuwa ce da idan aka shiga cikinta ba a fatan a barta idan ba mutuwa ba. Aure bauta ne na Ubangiji. A cikin aure ba a ce miji ya zalunci mace ba, haka ba a ce mata ta zalunci namiji ba. Shi aure rayuwa ce ta aminci da amincewa juna, babu yaudara bare zalunci, zama ne na kyautatawa juna. Humaira, ni wane ne a wajenki? Ɗago kai ne na kalle shi, mahaifina, na ce a hankali. In dai ni ne mahaifinki, na hore ki da haƙuri a cikin aure, yana taka muhimmiyar rawa. Humaira, na hore ki da biyayya a cikin zamantakewar aurenki. Ki zubar da dukkan makaman yaƙin ki na cewar ba kya son Aliyu. Ko bayan raina kika bijirewa auren Aliyu ban yafe miki ba. Sosai yayi mana nasiha kafin yayi mana addu'a. Har wajen mota Yaya Aliyu ya raka Abba. Ni kam yana fita bedroom ɗin da na gani a buɗe ina kyautata zaton shine nawa. Ina shiga na rufe, zubewa na yi na ci gaba da sana'ar kuka. Gashi dai duk abin da na yi niyyar aikata wa Yaya Aliyu, Mama da Abba sun taka min birki da kalamansu. Amma duk da haka sai yayi nadamar aure na, sai yayi nadamar raba ni da masoyina. Allah sarki Al'amin, ko yana wani hali, Allah ya sa yana lafiya. Wayata na ɗauko da ke cikin handbag ɗina, kiran layin shi na yi, amma ba a ɗagawa. Ko da Yaya Aliyu ya dawo bai yi gigin neman inda Humaira take ba.
Don shi ma a halin da ake ciki burin shi ya kwanta ya huta, baya buƙatar ƙarin damuwa. Asuba ta gari amarya da ango. Wane ne Al'amin? Al'amin ɗan gidan Alhaji Habu mai mota ne, shi ne babban ɗan Alhaji Habu, yana da ƙanne biyu mata, Nana da Anisa. Mahaifiyar shi ta rasu don tana haifar shi ko ganin abin da ta haifa ba ta yi ba. Mace ce mai mutunci, ta zauna da maƙota lafiya. Mariya mai aikinta ita ta raini Al'amin, da yake bazawara ce, ta auri mijin da ya hatsarin mota ya rasu. Daga baya sai Alhaji Habu ya aure ta, ta ci gaba da rainon Al'amin.
Cikin hukuncin Allah ita ma ta haifi nata, babu wanda zai yi tunanin Al'amin ba ɗan gidan Mariya ba ne. Tana matuƙar son Al'amin tun da ya zo ya bata labarin abin da yake shirin faruwa tsakanin shi da Humaira, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Ganin yadda Al'amin ya shiga mugun damuwa, musamman da ya zo ya sanar mata da ɗaurin auren Humaira. Tun da ya shiga fat ɗin shi bai sake fitowa ba. Hankalin mamin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, haka ƙannen shi. Babu irin yadda mamin shi bata yi da shi akan ya buɗe ƙofar ba, amma abin ya gagara. Tunawa da ta yi da safayaki na kowane ƙofa ne ya sa ta koma room ɗin nata ta ɗauko, sai da ta sha fama before ta samu na ƙofa ɗin. Ko da ta shiga, halin da ta samu Al'amin ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. A kwance yake akan kafet, da alama faɗowa yayi daga saman gado. Kanshi ta yi da wani irin sauri tare da sanya hannu ta birkito fuskar shi. Jin yana fitar da wani irin nishi, hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya kuma yi ba. Ganin jini ya ɓata mishi riga. Gaba ɗaya Ummi ta ruɗe. Anisa ce ta shigo, ganin halin da ɗan uwan nasu yake ciki ne ya bata tsoro. Cikin ficewar hayyaci ta ɗauki waya ta kirawo daɗin su. Ta sanar da shi halin da Al'amin yake ciki. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba. Da yake yana Brigade ya je ganin wani kamfani nashi da ya buɗe. Babu wani shiri ya nufi hanyar gida. Private hospital ɗin da suke ganin likita suka nufa da shi. Cikin gaggawa aka amshe shi. Emergency room aka nufa da shi. Dandanan likitoci suka rufu a kan shi. Ana ƙoƙarin ganin an ceto rayuwar shi. Tun kusan ƙarfe 10 Al'amin bai farfaɗo ba. Ummi sun kasa zaune sun kasa tsayuwa. Hankalinsu duk ya tashi. Mu koma ga ɓangaren amarya mu ji wacce waina ake toyawa. A ɓangaren amarya kuwa kwana ta yi kuka sakamakon kiran da Nana ta yi mata, babu kalar zagin da bata yi mata ba. Kafin ta sanar da abin da ya samu Al'amin, don a ganin Nana Humaira yaudarar Al'amin ta yi. Kafin da safe idanunta sun kumbura sosai. Yaya Aliyu sai bayan isha'i sannan ya shigo gidan. Ina zaune a falo ina kallon tashar Arewa. Amsa sallamar shi na yi, daga haka ban sake kallon inda yake ba. Bare ya sa ran zan yi mishi sannu da zuwa. Ba ƙaramin kai zuciyata nesa na yi ba, har na iya amsa mishi sallamar shi. Direct room ɗin shi ya wuce. Wanka ya shiga. Ni kam zuciyata banda raɗaɗi babu abin da take. Bana so na buɗe idanuna na ga Yaya Aliyu. Ni kam bana ra'ayin zama da shi a matsayin miji. Mutane da dama suna murnar auren mu. Sai dai ma'auratan duka babu wanda yake farin ciki da auren. Ji na idan ban furta wa Yaya Aliyu abin da ke zuciyata ba, ba zan iya bacci ba. Tashi na yi na nufi ɗakin shi. Ƙofar na tura tare da yin sallama a ƙasan maƙoshi. Na san ko da yana ɗakin ba lallai ya ji sallamar da na yi ba. A bakin ƙofa na tsaya ba tare da na ƙarasa shiga ba. Jin ƙarar ruwa a toilet ne ya tabbatar min da yana toilet. Na ɗan jima kaɗan kafin ya fito. Ƙugun shi ɗaure da towel sai ƙarami a hannun shi yana goge sumar kanshi da ke ɗigar da ruwa. Ɗauke kaina na yi daga kallon da na yi mishi cikin 'yan daƙiƙu. Ganin faffaɗan ƙirjin shi mai cike da gargasa a bayyane. Ci gaba yayi da takawa kamar bai san da tsayuwata a wajen ba. Mai ya shafa wa jikin shi sama-sama sakamakon yanayin garin akwai zafi. Duk ina tsaye ina kallon shi ni ban fita ba. Shi kuma bai fasa abin da yake ba. Nunawa yayi kamar bai san da ni ba a wajen. Ganin yana shirin kwance tawul ɗin da ke jikinsa ne yasa na juyar da kaina. A raina kam jinjina irin rashin kunya ta Yaya Aliyu nake. Ban taɓa tunanin zai iya sanya kaya a gabana ba. Shi kam Aliyu ya tsaya ya ga iya gudun ruwanta ne ko za ta zauna har ya gama shiryawa. Ganin bata fita ba amma ta juyar da kanta ne yasa yayi murmushi a ran shi ya ce mara kunyar ƙarya. Pajamas ne a jikin shi farare ƙal. Turaren ya ɗauka ya fesa saman kayan ya juyo, ganin yana kallon fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba ne yasa na ji gabana ya faɗi. Amma sai na dake ban nuna mishi na ji tsoro ba. Me ya kawo ki ɗaki na? Hannuna na miƙa mishi na ce takardar saki na zaka bani dan ban shirya zaman aure da kai ba. Dube ka dan Allah, ni wallahi Baba Malam ya cuce ni. Na rasa da wa zai haɗa ni aure sai Zabiya. Ni fa kawai an gama da rayuwata.
Don haka malam, ka sallame ni na ƙara gaba. Wallahi ba na son ganin ka a matsayin mijina. Na san kana ji na, don haka to ka yi magana. Ko ka yi shiru ba zan yi zaman aure da kai ba. Idan ba dama can ka shirya ƙullalliya ba. Me yasa baka gaya wa baba malam baka son auren haɗin da zai yi mana ba? To mai sauraro, bari mu dakata a cikin karanto muku wannan littafi mai suna Nagartaccen Miji.
Kowa ya taɓa